Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Ruwa da Wuta, kashi na 28. Sai Khalid ya kwashe komai da suke yi ya sanar da shi, IG ya samu kansa da murmusawa. Kaga kenan, da saƙon flash drive da aka ajiye maka da saƙon wannan takardar da aka kawo min, duka daga mutum guda suke. Kuma babu tantama wani sirri ne ake son bankaɗowa. Khalid ya jinjina kai, haka ne. Yanzu dai password ɗin ne ba mu sani ba, shi ya tsayar da mu. IG ya ɗan yi shiru, can kuma ya ce, ba mamaki ku same shi daga cikin abin da yake rubuce a wannan takardar da na turo maka hotonta. Ku yi tunani sosai, Khalid. Kuma ka ba Yusuf shi ma ya duba. Ni ma a nan zan ci gaba da dubawa, sai a yi ta trying har a dace. Daga haka suka yi sallama, nan fa suka ci gaba da duba takardar. Sun gwada password fiye da huɗu amma bai buɗe ba. Kabiru Sufyan and Kabiru Maitama, Maitama and Kabiru Sufyan, Khalid and IGP Abdallah Investigation, amma ko ɗaya ba su dace ba. Can sai ka kiran Daddy ya ce, "Na turo maka wani abu, ka gwada. Idan ma bai yi ba, akwai wani da zan sake turowa. Kabir and Kabiru." Bayan sun saka, sai aka rubuta denied, alamun ba daidai ba ne. Khalid ya faɗa wa Daddy ɗin, Maitama and Safiyanu. Luckily sai ga file ɗin ya buɗe, access granted. Nan take murna ta kaure a tsakanin su duka uku. Khalid haddasa sujjada godiya yi kafin ya kira IG ya shaida masa ya buɗe. Alhamdulillah. Dan dai akwai aikin da nake yi a nan, da na taso a cikin daren nan mun yi tare. Amma no problem. Sai ka dinga bani update. Insha Allah, Daddy. A cikin file ɗin abubuwa suka fara bayyana, ga videos, ga transaction logs, sannan ga voice recordings. Ɗaya bayan ɗaya suke buɗe videos ɗin, wasu dai guntaye ne, wasu kuma ba su fito clear ba. Sannan wasu babu fuskoki. Guda ɗaya kuma ta ƙarshe ce, wanda Kabir Sufyan da Kabir Maitama ke zaune da map a hannunsu suna magana. Idan muka samu nasara makaman nan suka iso cikin next order ɗinmu, to ina da tabbacin za mu samu kuɗi, kuma kuɗaɗe ba ƙanana ba. Domin akwai wasu 'yan ta'adda da aka ce suna neman makamai ta yankin Katsina da Zamfara, kuma makaman suna da ɗan wahala a yanzu. Kaga namu na isowa, ba ƙaramar riba za mu samu ba. Dan za su zo ne a sanda ake da buƙatar su. Kabir Sufyan ne yake yin wannan maganar, kuma bai jira jin ta bakin Maitama ba, ya ci gaba da faɗin. Sai dila wiwi, ita ma muna saka ran gobe ko jibi za ta iso. Direct distribution center za a kai ta. Ya karasa magana yana nuna cikin map ɗin. Daga nan sai wayar ta ɗan karkace, da alama ta ɗan so kubce mai ɗaukan ne, ko kuma ta faɗo ko ta zame daga inda take. Can sai ga muryar Kabir Maitama, amma babu fuskarsa. Su ma makaman za su iya isowa zuwa jibi. Mun kashe kuɗi sosai, abokina. Ai dole ma mu buƙaci isowar kayan nan. Kuma daga nan bidiyon ya yanke. Khalid ya shafa fuskarsa da gumi ya gama wankewa. Mamaki bai kau daga saman fuskar tasa ba. Ya ce, da wannan kaɗai za mu iya ruguza Kabiru Sufyan da dukkan abin da ya mallaka. CSP ya jinjina masa kai, za mu iya. Musamman da muke tare da haɗin kan IG. Daga wannan bidiyon sai Ibrahim ya shiga transaction logs. A nan fa suka ƙara cin karo da abubuwan mamaki. Layi ne a jere inda ya bayyana account A, account B, account X, offshore account. Cike da al'ajabi Khalid ya ce, kinan ba su ajiye kuɗaɗe a guri guda? CSP ya ɗaga kansa. Zagaye suke yi da su. Wannan duk dabara ce. Ya ƙarasa zancen da murmushi. Ibrahim ya amsa, wannan shi ake kira da layering, wato rarraba kuɗi ta hanyoyi da yawa don ɓoyo da gudun tonuwa asiri. Ya sake buɗe wani fayil ɗin, sai ga rubutu ya nuna registered companies. Sunaye guda uku suka bayyana: Greenfields Limited, Northern Export Group, Silverland Logistics. Kuma duk kamfanonin gaske ne? A karo na biyu CSP ya yi murmushi yana faɗin, a rubuce eh, na gaske ne. Sai dai a zahiri duk na ƙarya ne. Domin inda a ce na gaske ne, da ba adana su a cikin wannan wurin ba. Ibrahim ya sake duba wani transaction, kuɗi ne daga wani account ɗin zuwa wani, sannan aka tura shi ga wani foreign account ɗin. Can kuma sai ga wani transaction ɗin, kuɗaɗe ne masu tarin yawa daga account ɗin Kabir Maitama zuwa na Kabir Sufyan. Daga nan suka fita daga file ɗin, ya shiga wurin audio. Muryoyi ne na Kabiru Sufyan da Kabir Maitama, kuma dukansu suna magana ne akan wata harƙalla. Ko dai wata sata da suka yi daga gwamnati suka aika a personal account ɗinsu, ko kuma wasu miyagun ƙwayoyinsu da suka iso, ko makamai, ko makamancin wannan. Kinan map ɗin da aka nuna suna dubawa a cikin bidiyo bai rasa alaƙa da na file ɗin nan da na buɗe ko? Ibrahim ya tambaye yana duban Khalid. CSP Yusuf ne ya bashi amsa da shine, tabbas shine, babu ko tantama. To amma me ya kunsa? Me saka ya bambanta da asalin map? Ko dai za mu sake shiga cikin sa mu duba? CSP ya duba Khalid da yi maganar. Ko ka shiga ciki ba za ka gane komai ba, Khalid. Mun dai samu muhimman abubuwan da suke ciki. Fatan wannan flash ya zama buɗin da zai buɗe wa gwamnati irin ta'asar da Kabiru Sufyan ya jima yana tafkawa tare da abokinsa Maitama.
Daga nan ne binciken nasu ya ƙare. I'm sorry, my baby girl. Wallahi tunda na bar office jiya ban zauna na huta ba. Wani aiki ne mai muhimmanci ya taso mana. Kuma kafin mu fara din ai sai da na kira baki ɗauka ba. Dama gudun kada ki ji ni shiru ki tsorata. Kamar ba za ta yi magana ba saboda bata mata ran da yayi. Har da asuba sai da ta sake kiran shi amma bai ɗauka ba. A nasa gefen kuma bacci ne ya kwashe shi. Har ya dan so ya makara sallar asuba. Kuma da ya sallar bai duba wayarsa ba sai da ya kammala azkar ɗinsa. Yana gama ɗin ne ya kira ta take yi masa mita. Amma me hana cikin daren ko text ka yi min? Ai ka san duk asuba muna yin waya. Idan na tashi daga text message ɗinka hankali na zai kwanta. I'm sorry, Nur. Na yadda na yi kuskure, ki yafe min, kin ji? Ya furta yana mamakin yadda idan ta yi rufe ta kasa ganin nata laifin. Na kiran da ya mata bayan ya tashi daga office amma bata ɗauka ba. Shikenan, yaya aikin naka? Sai ya sauke ajiyar zuciya yana jin daɗin sakowar tata. Alhamdulillah mun yi nasara, and guess what? Tun bai ƙara sarfi baki ba ta ce, "What?" Da taimakon Daddy komai ya kammala. Da babu shi da wataƙila har yanzu muna can a gaban kwamfuta muna binciken da bamu san hanyar kammala shi ba. Amma cikin ikon Allah a tsakiyar daren nan na ga sakonsa. Na mai masa da amsa. A take kira ni muka yi magana. Maganar da ta kawo mana ƙarshen duk wata wahala a bincike. Sai ta samu kanta da wani irin farin ciki. Ai da daɗi a yabi naka. Naka ma ya zama mahaifinka. Tabbas ƙwazon Daddy ita kanta ta yi fatan a ce ta gaji ko da rabin sa ne. Kuma ina kyautata san komai ya zo ƙarshe. Wahalar da na sha a prison, binciken da na je yi, ashe ba a can ba ne komai zai fito fili. Yanzu ne lokacin yayi. Ya faɗa kuma har cikin zuciyarsa yake jin farin cikin da ya jima bai yi irinsa ba. Wataƙila ta ranar da aka ɗaura masa aure da Aisha Afra. Masha Allah, Allah ya ci gaba da kare min kai Hayati. Amin, baby girl. Kin samu kin yi bacci dai ko? Kamar kai ambaci bacci sai ta fara hamma. Ba sosai ba Hayati. Na wuce ƙarfe 12 ban yi ba. Kuma tun kiran sallar farko na tashi. Da zaka duba ai a lokacin sai da na kira ka. I'm sorry, ki samu ki kwanta yanzu. Ni ma zan kwanta, wataƙila in samu in yi ko na awa ɗaya ne kafin lokacin shirin office yayi. Kaina ciwo yake yi sosai. Ya faɗa yana ɗan rintse idanunsa. Saboda yadda kan nasa yake sarawa tare da wani irin zafi a cikin idanuwansa. Ka sha paracetamol sai ka kwanta. Ni ma insha Allah zan kwanta. Allah ya sauke ya baka lafiya. Ya amsa da amin sannan ya kashe kira. Duk kuɗin da suke hannuna sun ƙare, Rahama. Kuma gashi ban yi payment na face surgery ɗin nan ba. Sun ce gara a biya duka tare. Ta yadda kina gama jinyar aikin kwakwalwar sai a yi aikin fuskar. Ummi ce ke wannan maganar, ita kanta mamakin yadda asibitin nan take cin kuɗi take yi. Kaf dalar da ta fito da ita ta ƙare. Kawai kuɗin gado da ƙananan ƙananan abubuwa ta biya. Sai ko na aikin kwakwalwar da za a yi a tace jinin da ya shiga cikin kan Rahama. Kin san inda akwatin kuɗin yake, Maryama, kuma kin san password ɗin. Na riga na faɗa miki. Ki taimaka ki ɗauko, idan ma kuɗin sun ƙare akwai gwalagwalai na. Ni dai a samu a gama biyan komai. Lafiya ta tafiye min wata dukiya a yanzu. Na san duk abin da na kashe zan tara su a cikin lokaci kaɗan idan na miƙe. Warkewar dai ita ce mai wahala. Sai wani irin mamaki ya kama Ummi, duk da kwancen da Rahama take tana fama da azabar ciwuka, ga karaya a kafafuwa. Amma haka bai janye mummunan ƙuduri daga cikin zuciyarta ba. Fata take ta warke ta ci gaba da zinace-zinacenta. Sai kawai ta gyaɗa kai, tana ƙoƙarin miƙewa ta ji Rahaman ta ce, "Wai yaya jikin Safina ne? Har yanzu babu wani bayani?" Ta farfaɗo, Rahama, ba na son ta yi miki da hankali ne. Amma da na ji ko ni Safina bata gane ni ba, wai ta manta wace ce ni. Likita dai ya ce buguwa ce da kuma tashin hankalin abin da ya faru. In dai ta wuce kwana 2 bata tuna komai ba, to ba mamaki dementia ne. Menene kuma haka? Ta yi shiru. Sai kawai ta samu kanta da kasa yi wa Rahama bayani. Tabbas ɗazu bayan ta dawo daga gurin Safinar, kai tsaye wurin likitan da yake duba ta ta ba, saboda ba ƙaramin mamaki ta yi ba, a ce wai Safina ta farfaɗo amma ta gaza gane ta. Shi ne mata bayanin zarginsa na dementia ɗin. Kuma bata yi ƙoran baki ba ta tambaye shi abin da cutar take nufi, don bata taɓa jinta ba ita kam. Dementia wata cuta ce da take shafa ƙwaƙwalwa, musamman yadda mutum yake tunani, ko tuna wani abu, ko kuma fahimta da halayya. Kuma ba wai cuta bace guda ɗaya, rukuni ne na matsalolin ƙwaƙwalwa da ke haddasa lalacewar ƙwaƙwalwa a hankali. Da wannan ɗan bayanin nasa kawai ta shiga tashin hankalin da a yanzu da take tsaye a gaban Rahama ba ta cikin nutsuwarta. Kuma a lokacin da ta tambaye shi ainihin musabbabin cutar, sai ce mata akwai sababbanta sosai. Sai dai ita nata tunda accident ne, ba mamaki buguwa ta yi aka. Aikin ga kanta a nan na ɗaya ke har yanzu. Wannan raunin ba iya bisa fata ya tsaya ba, ya shiga cikin kanta, shine ya haddasa mata dementia din. Duk da ba wai na tabbatar ba ne, kuma da ta tambaye shi maganin cutar cewa ya bata da magani ta kamaimai. Sai dai yawan yin wasanni tare da mai cutar da kuma sababbin abubuwa za su iya taimakawa kwakwalwar ta ci gaba da aiki.
Ai mamaki ƙwarai a ce wai cuta ba ta da magani. Bari in je gida in dawo, Rahama. Ya kamata sa Halima ma duk su sani, sai ta faɗa wa Hassu Sani. Daga haka ta nufi gida, tana jin tausayin Rahama da tilan yarta da take cikin azabtuwar ciwo. An kawo kaya, Hayati, na gode sosai. Allah ya ƙara arziki mai amfani mai albarka. Kuma Allah ya bani ikon kyautata maka kai ma. Sai ji wani irin daɗi ya lulluɓe shi. Addu'a ta da salon muryarta a yayin yin addu'ar suka sanya shi jin kamar mata cancanci fiye da abin da ya mata. Kamar bai biya ta ba a bisa ga tarin kyautatawar ta a gare shi. Amin, baby girl, kin duba kayan komai yayi? Sai ta dariya. Na duba, Hayati. Kunya har yanzu ban fita daga kogin kunyar da na afka ba. Kuma ta kai ƙarshen zancen bata daina yin dariya ba. Ba ni labari, baby girl, me ya faru? Ya tsinci kansa da tambaya. Dan yanda ya ji dariyar tata ya tabbata akwai abin da ya faru din. Dare na bi, goma fita wuce, wai dan ka in buɗe da yamma ko da daddare a kama ni ina dubawa in ji kunya. Ashe gudun gara ne na afka gidan zago. Ina tsaka da daga wata a baya sai dai ƙarar takun Daddy da Mami na ji. Ya ɗan riƙe ta da kanta tana takawa. Abu kunya ji ne kamar ƙasa ta tsage in faɗa. Su duka dariya suke yi cike da nishaɗi. Ka san yadda na tsure? Ya gyaɗa kai. Cikin sautin dariya ya ce, har na hango ki kin yi tsuru-tsuru an kama ki a gaban lefen ki kina dubawa. Kamar ka sani, ai daga daɗin hammami dariya suka dinga yi min. Ni sai ma na rasa halin da nake. Ga dai kunya da taimun ƙawanya, ga kuma farin cikin ganin iyayena a zagaye da ni cike da nishaɗi. Haka suka ci gaba da dariyarsa suna tattauna yadda lefen ya tsaru. Amma dai kai ka faɗa wa Sasana kana son kalar red ko? Na ga mafi rinjayen kayan red ne, har atamfa da laces, uwa uba kuma English wears. Har kayan bacci ma ya ƙarasa mata. Hakan ya bata tabbacin da gaske shi ɗin ne ya tsara musu kalar da ya fi so a cikin kayan. Lefe ne na gani na faɗa, ƙanan nasa suka haɗa. Ɗan miliyan 8 ɗin da ya tura wa Hassana, har da ƙara miliyan 1.5 suka ƙara masa a ciki. Nata da na Hassana sai na antin Nana. Kowa 500,000. Lefen ya tashi akan miliyan 10 babu 500,000. Akwati saiti biyu da designers, sai manyan kwandunan da aka ƙawata da wasu flowers. Babu wanda zai ga lefen nan bai yi sha'awarsa ba. Haka dai wayar tasu ta kasance cikin begen juna. A ƙarshe mata alƙawarin gobe shi da kansa zai zo ya ɗauke ta su je Kubwa gidan Hajiya Iya ta ga lefen Rukayya. Saboda ranar da za a kawo ɗin bata samu ta fita ba, kamar yadda Daddy ya umarce ta. Haka kawai ta ji bata da nutsuwar fita ɗin. Kuma da ta kira Malam Bala sai ya shaida mata baya nan. Ya je Gwagwalada wata ziyara. Bayan dalolin da Ummi ta ɗauka, har da wani babban zobe guda ta saka a cikin yatsanta. Ba ta son yin tafiya guntu-guntu, dan a yanda take ji ta gaji da bin hanyar nan ta gida zuwa asibiti. Ta sani ciwon baya da ƙugu ne dole zai tambaye ta daga baya. Jakarta ta ɗauka tana ƙoƙarin zugewa kenan kira ya shigo wayarta. Faruk ɗin da ya kwana biyu bai kira ta ba, saboda dokin fashin da ya hau na irin bankaɗar da Sarhama suka yi mata a cikin mutane. Umar Faruk, ta furta cikin sanyin murya. Kuma sai ne murya ta san bai yi masa daɗi ba. Dan ta cikin murya ya tsinci tashin hankalin da take cikinsa. Ummi, lafiya? Ya tambaya. Kuma bai jira amsa ta bai ci gaba da cewa, kwana biyu ban samu na kira ki ba, Ummi. Ni ma a kwance nake ba lafiya. Sai yau ne na dan samu ƙarfin jikin nawa. Cikin tausayin ɗan nata ta ce, me ya same ka, Faruk? Kada ya yanzu baka cire damuwa daga ranka ba. Ka fi san damuwar nan ba za ta taɓa haifar maka ɗa mai ido ba. Ka kiyaye zama a kunci, ka yi focusing akan aikinka. Ya ɗan yi jim kafin ya ce, insha Allahu, Ummi. Amma me ya same ki? Kamar ki ma kina cikin damuwar ai, Ummi. Ba ta yi ƙoran baki ba ta shaida masa halin da ‘'yar uwarta da ɗaya ‘yar uwarta suke ciki. Sai dai ko kaɗan bata tsinci tausayinsa a cikin muryar Faruk ɗin ba. Allah ya kyauta kawai ya ce. Daga haka bai ɗora da komai ba, sai ƙoƙarin bullo ta hirar da yake yi. Ya kamata ka tattaro ‘'yan uwanka ku zo ku duba su, Faruk, ko dan ni. Ummi ta faɗa da wata irin murya. Yadda kika ɗauki mutanen nan sam su ba haka suka ɗauke ki ba. Inda a ce kin san abin da suka zo yi Abuja da biki tunanin ko taimakon su ba. Cikin mamaki ta ce, me ya faru, Umar? Jiya kamar kai ya faɗa mata. Sai dai kuma ai ranar wanka ba a boyan cibi. Dole ne umman ta san ya san duk abin da suka tona rami suka binne a nata tunanin. Wataƙila idan ta gane ya sani ta shiga taitayinta, kada ta sake biyo Anta Rahama su aikata irin wannan babbar barnar. Ya kwashe kuma ya sanar da ita, ya dora da, yanzu Ummi wa gari ya waya. Mami Fatima ta ji sauƙi sosai. Ko ɗazu da Abba ya dawo ya tabbatar min da kusan mata warke. Tunda yanzu har tafiya tana yi da kanta. Kuma akan tsinci wani abu daga cikin faracinta. Amma Ummi, ita Anta Rahama da yadda da suka taimaka miki wurin saboda mami. Ga sunan Allah ya nuna iyakarsa a kansu. Kuma hakan wata babbar ishara ce a gare ki. Ina son ki da alkhairi, shi yasa da hakan ta faru. Dan Allah Ummi, ba dan halina ba, ki jingine duk wasu makaman yaƙin ki. In dai dandani ne, ki sani Afra ta haramta a gare ni.
Domin ita ɗin ta zama matar wani. Kuma ko da ma bata zama ba, babu batun aure a tsakanina da ita saboda abubuwan da suka faru a baya. Ki yi haƙuri ki jingine duk wata ƙiyayya. Ki fesa rayuwar da ta dace da ke, Ummi. Har cewa ne zan dawo da ke Abuja, kuma mun yi shawara da safari da za su nema miki gida. Kika kuma amince mana, amma daga baya kika ce kin fasa. Ina roƙon alfarma ki yi haƙuri da zaman Maiduguri. Ki dawo Abuja ki zauna a tare da mu, ni ma yanzu aiki na ya dawo nan. Har ya dare zancen nasa bata fahimci komai ba. Sai samun sauƙin Fatima da ya ambata. Yaushe aka yi daren ne da hagari zai waye? Me yasa Fatima za ta warke alhalin bata biya ko rabin bashin abin da ta yi mata ba? Har yanzu da sakin da Suleiman ya mata bai raba da ita ba. Kuma ba zai taɓa barin zuciyarta ba, wataƙila har ta koma ga ubangijinta. Fatima ba za ta taɓa jin daɗin rayuwarta ba, alhalin ita tana nan cikin kunci. Wannan alƙawari ne ta ɗaukar wa kanta. Sai ta kalli tarin dalolin da suke cikin jakarta, sannan ta kalli katon zoben zinaren da yake sanya a yatsanta. Ta saki murmushin da rabanta da shi tun kafin su Rahama su yi accident, kafin ta koma gurin malam kenan. Just wait, Fatima, ban gama da ke ba. Ba za ki taɓa jin daɗin rayuwarki ba alhalin ni kin saka almakashi kin datse min nawa farin cikin. Za ki dawoma a cikin kunci da ciwo fiye da kalar kuncin da kika jefa tawa zuciyar. Daga haka ta zuge zub ɗin jakar. Ta fasa komawa asibitin ma. Nata uzurin yanzu ya take na Rahama. Rahama da ta gama wulaƙanta ta, ta je har Abuja domin ta fallasa ta. Kwanakin da ta je wurin malam ce mata ya aiki ba zai ji Fatima ba yanzu, saboda wasu abubuwa na tsari da ake yi mata. A lokacin ba ta da wadata kuɗi ne shi ya saka bata dage masa ba. Zinari ta siyar, kuma ba za ta so salwantar da duka kuɗin ga malam ba. Amma a yanzu da take ganin akwai tarin dukiya a tattare da ita, za ta bi duk wata hanya domin ganin malam ya yi mata aiki. Idan ma aljanu zai tura su makantar da masu yi mata tsarin, kuma dai menene yayi, za ta biya shi duk abin da yake so. Ita dai burinta rayuwar Fatima ta wulaƙanta fiye da ta baya. Ko da ta ja motar Rahama da take amfani da ita a yanzu, kai tsaye gidan malam Kamsusi ta nufa. Bata tarar da layi ba, don babu ko mutum ɗaya ma. Kuma da ta tambayi matasan da ta gani a tsakar gidan, sai suka shaida mata ba sa aiki a rana irin ta yau Laraba. Rana haɗa magunguna ce kawai. Amma bata gamsu ba, malam take son gani ko ma ta wani hali. Mu je ku faɗa masa a matsa nake sosai, ko nawa ne zan baya a duba ni. Ta faɗa tana kallon wani matashi. Kuma sai bai masa ba duk da ya san dokan aikin tasu. Yau ba ranar ganin kowa ba ce. Shi kansa malam ɗin zama yake yi ya huta sosai. Wata rana ma a cikin iyalansa, amma dai yau yana nan. Tunda an kawo musu kayan aiki ne daga daji. Bai jima bai dawo ya shaida mata malam ya ce ta shiga. Ta ji daɗi sosai. Tana ɗakin nasa zuciyarta a ƙeƙashe. Tana jin cewa ko me aka ce ta yi za ta yi, in dai rayuwar Fatima za ta wulaƙanta. Tambayar da ya jefa mata kenan, kuma bai jira amsar ta bai dora da: Kina da kafiya da taurin kai, irin ki ne aljanu ke jin daɗin aiki da su. Kuma wannan halin naki ya saka suka yadda za su taimaka miki. Ta sauke ajiyar zuciya, fuskar tana faɗaɗa da annuri. Na gode malam, a miƙa min godiya a wurinsu, kuma a shaida musu ko me suke so zan aikata, in dai za a cika min burina. Shi ma dariya ya a ransa, ya rai ɗan tsuntsu daga sama gasasshe. Dan da bata yadda da duk abin da ya faɗa mata a baya ba, to zai amfani da wannan dama ya kwashi rabansa a hannunta, dan ba zai daina ji yana gani yayi asara ba. Aljani zai hau jikina yanzu, kuma idan ya hau zai sadu da ke kamar yadda kika yi alƙawarin yi musu duk abin da suke so. Ji ta gaban ta ya yanke ya faɗi, ko da tace ta ɗauki alƙawari ita ba irin wannan take nufi ba. Ta ɗauka ba zai wuce a nemi kuɗi ko a ce za a yanka masa jini ba, amma a sadu da ita kuma aljani? Sai ta ji wata irin zufa tana keto mata. Ki shiga wancan ɗakin ki cire komai da yake jikin ki kafin aljanin ya iso. Cikin tsawa yayi maganar, sai ta firgita sosai har tana ƙoƙarin faɗuwa. Hankalinta idan yayi dubu ya tashi, sai dai kuma ranar biyan buƙata rai ba a bakin komai yake ba. Kuma ko da ma a ce ba biyan buƙatar take so ba, ai ba ta isa ta saba alƙawarin da ta yi wa aljanu ba. Tana shiga ta aikata yadda malam ya umarce ta. Kuma bai bata lokaci bai iske ta a ɗakin. Zuciyarsa da tata a bushe suke. Don haka suka fara aikata zinar da Allah madaukakin sarki ya ce kada mu a kusance ta. Ballantana kuma a aikata ta. Fiye da mintuna 30 suna aikata abu ɗaya, har sai da ta yi lis kafin ya ƙyale ta yana sauke ajiyar zuciya. Ummi irin matan nan ne da sun girma a shekaru amma ba su girma da gyara ba. Komai na ta tsafe ke cike da waje. Wannan dalilin ne saka ya ji daɗin mu'amalantar ta, kuma ya saka a ransa yanzu ma wasan ya fara. Bayan sati 2. Dare ne da san babu hayaniya a cikinsa, kuma idan ka ɗauke sautin tsuntsayen da ke ɗan fita akai-akai, za ka rantse tsakiyar dare ne. Aiji Abdullah Katsina da ke zaune a cikin motarsa, ya duba agogon hannunsa, ƙarfe 11:30. Sani ya buɗe itirwar da ake ajiye a cikin motarsa, ya ɗauki wata takarda. Da annuri a saman fuskarsa yake duba takardar. Arrest warrant ce, Wanda aka samu bayan doguwar tattaunawa da manyan hukumomi. Ba ƙaramin tataɓar za ya sha ba, ya kuma sha jeran gwama kafin har ƙasa ta cimma ruwa. Daidai da yake Bahaushe ya ce bayan wuya sai daɗi, duk wahala sai ta bi iska, musamman da yanzu yake jin kamar ma an kama Kabiru Sufyan ɗin ne. A ɗayan gefensa, kujerar mai zaman banza, jami'an EFCC ne ke duba takardu da bayanai na transaction logs, sunayen kamfanoni da kuma lambobin asusu, wanda su ne za su tabbatar da wannan kamawar da za a yi wa Kabiru Sufyan. Ba wai ana zargin sa ba ne, abu ne wanda tabbas ya aikata su. Ƙarar ƙwanƙwasa tinted glass ɗin motar da aka yi ya sanya IG Abdallah sauke gilashin. Kafin ya kalli Yusuf Ɗanladi, "Yallaɓai, komai ya kammala." Ya jinjina kai, "Well done, CSP. Insha Allah yau ƙaryar mutumin nan ta ƙare. Ba zai taɓa kuɓuta ba, dole ne duniya ta san true color ɗinsa." A waje kuwa, bakin warehouse ɗin, Kabiru Safiyan ne tsaye cikin ƙananan kaya, ƙaton cikin nan nasa yayi gaba, sai ka ce macen da ke da tsohon ciki haihuwa ko yau ko gobe. "Move in," murya ta fito a hankali. A take jami'an NPF, Nigerian Police Force, suka bayyana daga kowane gefe. Sai ga hasken fitilun motoci ya mamaye wurin. A take yaran Kabiru Sufiyan da ke tare da shi suka fara ƙoƙarin guduwa. Sai dai no way, domin ba jami'an tsaro sun mamaye duk wata kusurwa da ke wurin. Cike da mamaki Kabiru Sufiyan yake ganin komai, kuma kafin ya samu amsar tambayoyin da yake cikin zuciyarsa, ya ido huɗu da IG Abdallah da ke tunkaro shi gadan-gadan. Arrest warrant na hannunsa. "Kada mu yi haka da kai, IG. Kada ka tafka babban kuskuren da za ka kare shi da nadama har ƙarshen rayuwarka." Cewa Kabiru Sufyan yana ƙawata fuskarsa da murmushin ƙarya. Domin a cikinsa akwai tarin baƙin ciki da takaicin da ya rasa ta inda zai bayyana su. Ba kuskure ba ne, umarnin doka ne. Jami'in EFCC kuma ya matso dab da shi ya ce, "An kama ka ne da tuhumar almundahana, safarar kuɗaɗe da haɗa kai wajen aikata tarin laifuffuka." Sai Kabiru Safiya ne duba IG Abdallah, sannan ya kalli tarin jami'an tsaron da suke kewaye da shi. A karan farko kaɗan daga cikin nutsuwarsa ta gushe. Jami'an 'yan sanda suka matsa dab da shi, suka kama hannayensa tare da zira masa hannu. Tabbas wannan karan ba irin sauran lokuta ba ne, kuma da alama sai da aka shirya kafin a fara. Alhamdulillah, to yanzu kar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah, inda zan kamo kashi na 29. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like da kuma a kashi 5 ɗin farko da na ƙarshe don ba ta damar lashe wannan gasa. Na kwari kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.